Wasu rahotanni sun bayyana cewa saurayin wata budurwa mai sana'ar sayar da awara ya yi mata wanka da tafasasshen man da take soya awaran da shi a yankin Samarin Zaria da ke jihar Kaduna. Matashin ya yi wa budurwar tasa mai suna Husaina wannan ɗanyen aiki ne saboda ta nemi ta taka masa birki a wurin sana'ar tata lokacin da yake tsaka da ɗaukar awaran da take soyawa yana ci. Bayan saurayin ya yi ta ɗaukar awaran ne yana dangwalar yaji yana ci, sai Husaina ta yi masa magana cewa ya daina, lamarin da ya kai ga cacar baki ta ɓarke a tsakanin masoyan. Amma jama'ar da ke wurin da suka ga abin ya yi tsanani sosai, sai suka zo suka raba su, shi kuma gogon naka ya yi tafiyarsa abinsa. A halin yanzu dai iyayen Husaina, waɗanda masu ƙaramin ƙarfi ne kuma da wannan suyar awara suka dogara, suna roƙon jama'a da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su kawo musu ɗauki domin yi mata magani da kuma ƙwato mata haƙƙinta daga wancan ɗanyen aiki da aka aikata mata. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa saurayin da ake zargi ya yi wa budurwar tasa wannan aika-aika dama ya yi ƙaurin suna wajen tayar da zaune tsaye a yankin. Wani shaida ya bayyana cewa ko a kwanakin baya ma wanda ake zargin ya caka wa wani matashi almakashi, lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɓarin jikinsa. Tuni dai jama'a da dama suka fara tofa albarkacin bakinsu kan wancan ɗanyen aiki da saurayin ya aikata wa budurwarsa. Dama dai samari da dama wasu sun saba zuwa gurin 'yan matansu a lokacin da suke suyar awara suna ci, inda sau da dama za su tashi ba tare da sun ba su ko sisi ba. Duba da halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa, wasu daga cikin samarin sun bayyana cewa ya kamata duk saurayin da ya je gurin budurwarsa ya ci kayanta, to ya kamata a ce ya ɗan yi wani ihsani wanda zai rage mata raɗaɗi, saboda yanzu fa ba da ba ce, al'amura da yawa sun sauya. Idan da komai yana sauƙi za ka ci abinci a gurin budurwarka ka ware, to yanzu fa lokaci ya canza. Ya kamata a ce duk wani saurayi idan ya ci abinci a gurin budurwarsa, to idan yana da hali ya kamata a ce ya ɗan yi mata wani ihsani, ba wai kawai ya cika wandonsa da iska ya fece ba.